Malam, na taɓa karanta wani abu, na taɓa gaya maku wata rana a Turkiya, sai mutanen nan suka zo suka ce wai su saboda suna ana matsa masu a doron ƙasa, sun yi hotel, manya-manyan hotel na shaƙatawa in za su yi, wai bari kawai su je can ƙarƙashin ruwa a yi masu wani hotel wanda shi ƙarƙashin ruwa wai earthquake, irin wannan girgizar zilzal alzalazil, wai ba sa zuwa ƙarƙashin ruwa, kawai suna tsayawa ne ai abin nan kawai akan sama, ko akan me suke ce mai sea level, surface, akan surface take tsayawa. Girgizar ƙasa akan surface take tsayawa, ba ta wuce wannan surface na doron ƙasa. Saboda haka su yanzu bari su je ƙarƙashin ruwa su gina hotel su yi shagalin su a can. Can ake shiga ƙarƙashin ruwa, in mutum zai je sai ya shiga ruwa, a shigar da shi can ƙarƙashi, can aka yi hotel ɗin, a je a yi ta iya shegi a can. Wani ya tashi wurin wata rana ya ɗauki ƙur'ani a wurin ya ce wannan shi wani aka sa babban soja ne, sai aka sa wani ƙaramin soja aka ce ya zo shi ya riƙa fassara abin da yake faɗi. Da aka kawo wajen ƙur'ani, sai kawai sai shi ya ja ya ce, "Sorry sir," shi ba zai iya fassara nan ba. A zagi ƙur'ani, ya ce shi ba zai iya ba. Aka ce to ko za a yi abun nan ɗin shi tun da bai bido. Ya ce to duk abin da za a yi dai a yi, amma dai ƙur'ani. Mutumin ne ya zo ya jifa da ƙur'ani. Da aka tashi aka yi masu bala'in girgiza a ƙarƙashin ruwan nan, sai da suka halaka gaba ɗaya. Aka turo 'yan marine divers, su masu ceton 'yan adam na ruwa, da suka shiga sai aka kasa su biyu, su masu ceton, wasu birai wasu aladu. Bayan nan su ma duk aka halaka su, sai da suka zama su da suka je ceton waɗancan ko ganin su ba su yi ba. Da aka narke su ko ganin su ba su yi ba, masu ceton aka maida birai da aladu. Dan Allah a nuna masu Allah shine mai abun nan. To shi yasa kuka ga nan shekaran jiya muka karanta muka ce kun ga zunubi bala'i ne.